Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Khalifan Tijjani a dole ya gwamnati Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Da suna Ubangiji nan da shi rayuwa ya yi mutuwa. Yin abin da ya yi shi ne ya kawo kaɗai ya kawo yawa. Mai tabbatar da komai cikin kadaitar sa mai isa da yawa. Haske nake bida gaskata ni da wanda ba ya saba maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Ka ƙaro domin salati sani ga shugaban al'umma. Bari yake angon Khadija ƙarshen isa uban Fatima. Daga yawan salati yawan halittar da ke a ƙasa da sama. Ka sa salati ciki ka sa sharifai da ke ta gode maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Gaban kariya da kai wakili kan masu san su cuta mini. Ranar kan wuyayensu nasarorin su rabe da makamini. Da tabbatar da ni bisa ga tafarkin da aka nuna mini. Kai al'alimu ne babu wani aikin da za ya kore maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Kai da kai nake uba shugaban gaba ɗaya shiga wurin annabi. Ya Ahmad Tijani sarkin da ƙaunarsa ke cire zunubi. Ƙarshen madakatar harufai a kai da kai nake babban annabi. Wanda kan arziki wanda ya ƙi zancen kashe wuya halaka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Ya sa shi zamar barhama kai ka sa fitila. Aballami ne kai ne kawar warewa kau da dukkanin matsala. Kamar shiga kake shi to da hannun ka dole an wasala. Mai san ka sanya bashin abin da kai mana tilas mu gode maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Baba baji ya tilas jinjina maka in kara gode maka. Mai game da ni na cikin biya mai gane ba na saka maka. Girman mana da sirrin mana gani Allah ya hore maka. Komai kake gina gani da isar annabi ya damaka maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Ke gashi ka shugaba sannan ka jagaban fitila ta Tijjaniya. Ka zama garkuwar shehu to ashe ba irin ka daga duniya. Ban ga irin ka ba bai ga irin ka ba duk zantuka da kai suka tsaya. Tilas ya bambance abin da kai wa faira tilas mu gode maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Idan wani hidima ka ka ya ba dubu ban na biyu. Sannan ka daga rabi'u sirri na sami yana cikin sabi'u. Babban uba da kai ake ado a faidar mu ka zamo rafi'u. Ka karɓi dai kawai rama da jin kai Allah ya kara maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
To baka da barka baka zama shugaba girman ka rabi ne ya yi maka. Komai kake bida duniya ga wallahi rabbana ya yi maka. Karaya a cikin hidima ka kare a hidima waƙa. Sannan kuma ka abu samar kusanci Allah ya kara maka.
Khalifan Tijjani dole ya wani Isa Rabi'u Allah ya saka maka.
Kai baka da wariya baka da ɓangaranci kowa ya zo kai masa. Bai taɓa tukuban al'umma a sabo irin kaɗai an Rasa. Kyauta da sosai al'umma mu samu kamar ka mun rasa. Kashin bugun da shi sarki a ranar ke da zama za su doka maka.
Khalifan Tijjani dole ya magani. Isa Rabi'u, Allah ya saka maka.
Eh wallahi kai ayyuka iri a da'irar da mu mun sani. Ka kafa foundation na ci gaban mu ko masu kin kama sun sani. Kai ne kai masallacin Shehu Tijjani nazari sati ne. Kana kai masallacin Shehu, Allah ya ƙara saka maka.
Khalifan Tijjani dole ya magani. Isa Rabi'u, Allah ya saka maka.
Ya dubo jinin guda ɗaya na Shehu Barhama mai farar anniya. Mai martaba da girma na ƙasar yaruka ka kafa kariya. Ya fi fasihi a gaida kai dole mai duniya. Babban mahadadi duniya hannunka aka damƙa maka.
Khalifan Tijjani dole ya magani. Isa Rabi'u, Allah ya saka maka.
Ebe na shi hakika fatar mu Allah Ubangiji ya yi mana. Gata da wani tamkar ka gwargwadon yadda da kake yi mana. Tunda yana da ikon haka muna addu'a dawo mana. Irin kaɗe da kai a cikin iyali da masu ke haka.
Khalifan Tijjani dole ya magani. Isa Rabi'u, Allah ya saka maka.
Ya Abdullahi sannan bizati saitin saitattu da kai maza ke sati sammako a cikin san kashi ya sa wasu latti sabulun wanke zuciya idan ta yi datti yan uwa ga hahutu ta zama lahuti ba hakikar malakuta a cikin jabaruti Shehu kai ne lasuti samuwar maluti Shehu kai ne dungun matu cikin jamlati masu zance ba a kai ka sa masu sauti ka ta jallin suna cikin tajallin zati masu gobe su tattare cikin sifati izzatin lahi da kai aka yi kuwa kaiti masu harkoki ma da kai suke harkati kalin mamakin saƙon ya koma minti babu shakkar faɗe ga kowuna kan titi kaddara ta kai tsaye cikin kudura ce cewa halin ƙaunar ka ya zamo halati masu doki a cikin ka ya zamo ta zubati ta kamar abadiya ta daituwar azalati shimfiɗar shari'a zantukan cikin taurati bayyanar farko akiri ta jallin zati koyewar ba lokacin da ne aukati banda kausi waye ya tattare darajati ni yabon masu yabo ana gabai wuce baiti masu neman su sani ƙasar riga sun latti masu yin dawa sun shige cikin hujubati masu dogon nasaba da kai suka yi mikati Shehu kai ne gaibul guyo da zancen kuti malamai yawa cikin ka ne suke jazabati zakirai na zikiri da kai cikin zikirati zakirai yau sun rikice cikin rigimati tabbatar abadiya tana cikin azalati ya abin neman talikai makoyar zati kai nake ta yabo shewa a cikin abayati ya yi tabin azam ka yayi daga hulbati Shehu kai ne sirrin da la'ilul kairati majidin busiri da kai ya samu sabati haskakar alfaza ya ta kallin zati kai ka san annab kai ka yaba maka shi ne cikar fahimta wadatuwa da bayanan ka na wadata
Rubutuwa cikin sarkare mauta a gane komai a cikin gane
mutunta barama kai ne ruhin jikin halitta wuta ta san annabi kai ka asasa ta ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta hakikanin suna mai wuyar fahimta akwai bayanan da nake da so na furta a kan wani gausi ne cikin sarauta ashe da kai ne kawai yake wadata ashe da kai ne momi suke ni'imta da tsaftatar gausi kan wuce sabunta da sauka cuta ta mai maganin ta ganin da ni da ka kai shi ka fahimta ya sai mazaje mai sarka a kasarka a so shi ya isa zancen sani a barka hakikanin yau shi ne hakikanin ta shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gata bakin sanin Annabi kun sakar ka fahimta, mai san ma'aiki ne Shehu ya sitirta, ka je ka duba bayanan saka yi bita, ka gane shi ne ya zama adam fahimta. Ka gane komai a gidanka ya fahimta.
Mai tsayi ya ga Shehu zai gajarta,
Ba mai musu sai da wanda ya makanta, ba wanda zai ga sai wanda ya kuruta. Cuta da zafin ƙaunar ka ya tsananta, ko rijiyar soyayyar kana shige ta, kuma ta fairar ƙaunar ka mai da fanta, ka wutar soyayya ya kona fata. Ya da sabon kamar ne ya rubuta, ya dinga kai ne na kankare ta, wutar kiyayya ta masa da kashe ta, a rayuwa ta lamura ka sai ta, ka sa cikin masu yaban kai ka naita, kuma ta kama mazajen ka ka sake ta, ni inda ta shiga ba wanda ke ganin ta, sai dai kawai ka ji ruhin ka a cikin ta. Abin ta na bai ne na je bidan ta, abin da zo kuna ne na je bidan ta, abin da kama na rani na shige ta, abin da kana ta mita ba a bayan mata, ka kama gausi duk na saba kamar ta, sake cikin hikima ne a wan fahimta, mai rawa ne juyi maza da mata, mun samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Da gane mai shan ya ziyata, da ba ta sunan mabiyansa ya waita, kafin ginin gasar ta yana gare ta, yawan gari mai sa a mota, a sanya kaya a jika a sa cikin ta, da Shehu shi ne injin da ke jikin ta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane Shehu ta fahimta. Ko in karanta rubutu da ya rubuta, ko in yi littattafai da ya kallafe ta, ko in yi kinsar lamarin da ya gabata, Shehu kawai ta kama maganar rufe ta.
Wallahi dan
Faidar Shehu ba ya sata, wallahi dan faidar Shehu ba ya sata, wallahi dan faidar Shehu ba ya sata. Wajen tuwayen zai tafi ne ya barta, wajen tuwayen zai tafi ne ya barta, wajen tuwayen zai tafi ne ya barta. Amma a yau wasu sun ji ana ta furta, wato a kan fairar an da halinta. Makaryata ne ba ta mabiyanta, almajirin Shehu an san shi ne da tsafta, abin da faidin daidai da ya barta. Allah ya mai sarfa da magananta, na biyu kan ka goyi a mai gidanta, ka kore shirme da'irar su farta, ka tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta, shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta. Ku gane kera ga gaskiya mu binta, Allah abokan nan na mu bar biyanta, mu raya zawiyar Shehu kai mu bauta, mu sai da sallah wasu mu ta cikin ta, mu bi magabata, kana idan ta fito babu mai tare ta, gida da inuwa ta bai haƙiƙanin ta, ko sai ka taimaki mai san kai a ta.
Mu daina jayayya
Ka bani sirrin su kare kai su ta, ya gode ba da yan baina ba. Yan baina ne, ba da ba da yan baina ba. Mafarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ya wanda ya kayi mantuwa ya yi hasashe. Shi yayi wani ramaka shi yayi wani toshe, mai hikima in yi ban da ban zamani ba. Ni ba zai ga nan da wani ya bayyana ba. Ni ban bayyana ba. Karo jinin salati mana farkon samuwa makulin daskarka, kai mai adadin yawan tajallin Amurka, ba ta bai sanya shirin baban warewa. Ba ni kulawa wakili shanni ka tsare ni, ba ke yin duk da za a yi wa kai taɓa ni. Ba na da da kai kan suka doya ni, dan wanda ba kai kamar sa ba kuma za ka yi ba. Ba zan ya da ba ne ya bayyana ba. Na sarkin auliya babban hujjata, na kyau Tijani san shi ne darjata, mai ne zan yi wa Shehu kuma da fahimta ta, mai shi ba a gida gare bai badawa. Ba zan ya zan da ba ne ya bayyana. Ya ni kan ba ka ma shanin masani na, da ba sirrin yabo ka sakan harshe na. Ma gyadan ka da fadila bana, dan samu lamarin ka ba ƙarami ne ba. Ba zan ya zan da ba ne ya bayyana.
Shi dan bayyana alansa bai wuce Allah ba, bai sauka ba da bai na manzan Allah ba, ya riƙe farali da gaske bai saki sunna ba, ya dan fayyar ƙwarai ba zai yi ibada ba. Ba zan ya ba
Ni dan faila.
Ka ganewa, in kai ya zama ashe ba ka ki siruke ba, duk wanda yake da shari'a bai kyauta ba, bishi yake ba zai yi hanyar shirya ba. Ba zan ya zan da ba bayyana ba. Bakin bara amala gaba ɗaya nuni ne, komai kai shehu ya yi mai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bari shari ne, mai san gausi ba zai ki zancen gausi ba. Ba zan ya zan da ba
Ni dan faila.
Sannan zamani cikin imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, ta da batun shehu yan uwa in kari ne, in ba ni ba ashe ba za a yi shuka ba. Ba zan ya zan da ba
Ni dan faila.
Rabin dama ba za ya kawo samun ba, Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba, ga alkhairi ashe ba don shari ba, kai na ba ta koya shaye-shaye da sata ba. Ba zan ya zan ba ne
Ni dan faila.
Wani dan bai da ƙwarai ba zai ki wazifa ba, ba zai sakaci da lazumi da biyayya ba, ba zai karya da hansada ko shari ba, ko da tushe ba za mu hau kare shi ba. Ba zan ya zan ba ne ba.
Ni dan faila.
San girma bai zama haliyan baila ba, ba zan fi maganganun da ban san tushe ba. Mai gora ya yi zantuka bai goye ba, sallah zikiri halin su ba ban daura ba.
Ni ba zan ya da ba. Ni dan faila.
Ni ba zan koyi da wanda bai hau layi ba, ba zan riƙa wanda bai ado da shari'a ba, ba kuma zan kama wanda bai ba ba, in gane ni da kai ba zan jayayya ba.
Ni dan faila.
Da can bayan ka ake ne.
Jarumi a mazaje.
Da can bayan ka ake ne.
Ya da farko farko sakin da yanke tafiyarsa haka zai yi, mai kashewa mai rayawa wanda shi ke sanya ya yayi.
Bani damar waƙa.
In ya ta take tamkar saukar wahayi, kai mun haka domin abin Khadija annabi wanda muke yi. Jarumi a mazaje.
Ya fi ƙara salati kuma da ya kama da gabar ka azali. Mai cikan girman nan wannan da ya fito a zuba ta mutane. Kai mai gari bai wato yawan halittun da na zaune a cikin gada da shiri bai duka su ba za na rage ba.
A jarumi a mazaje.
Masanin lamura na ne shirkan yayan jirwaye. Yawan da fahimta uba da bani mata ka da tabaye. Da damin ƙarfi in mun gamo da su in sa su hawaye. Yan uwa da masoya yawan shirka dan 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 babba.
Jarumi a mazaje.
Sanni sanni saraki mai tambarin wilaya a kenan. Shugaban su baye mai masu matafi mai kan sofar nan. Ya tabar maka jumla wani gaɗin jikan annabi nan. Shimfiɗar makusanta ganin da ke ta Ahmadu baban baba.
A jarumi a mazaje.
Dole ne na tsaya ta na da wanda ya nuna mini kaina ya suturta jikina ya mai da ni ta farkin ya da biyana. Ya shirin uban kena gaban faɗi ya sanya sai ya zauna. Ya kai na bige ni kana saki da san ba za na iya ba.
Jarumi a Canza zan yi ba. Zani ne a mazaje. To Shehu ya iya kallo, da shi ɗan uwa ka gani da gidanka, shi ya kalla halitta, ya gane da ta zo yi babu iyaka. Da gidan sufaye, kowa ya kanka sai ya kama kafar ka, lafiya ta kama, ubangidan Hassan ɗan kawo jawaba. Zani ne a mazaje. Shehu shi rahama ne, kowa yana ciki ko bai sani ba. Shehu ya gama komai, ya kai mutum da mu ba za mu iya ba. Dole ne a riƙe ka da ka za mu kan hanyar yin ba. Kai hakikan zance, ba za mu da mene har ba. Zani ne a mazaje. Ya bai maganin sadauki ba da bugu ba, ci gaban mai ƙarfi, ba za da ka kai ba wanda aka ba. Shakira shanira, idan ba zan yi sai ban mai magana ba. Ba tafiya ba Shehu, wallahi ko kaɗan ba za na iya ba. Jari ya mazaje. Jari ya mazaje. Shehu mai da iyaka, duk cikin ka kayi kaɗan ka ɓoye shi. Shehu babban gori, ka wuce shukuwa ko da ta sama shi. A sannan babban jirgi, ya wani safarar zo da tafiyar shi. Na Shehu saba jirgi, da jiki mu zauna ba da ba. Jari ya mazaje. Ko wata ta
Malam ba zai ki amsa sunan malam ba, sarki ba zai ki takama da sarauta ba, shi ba sadauki ba zai ki nuna bajinta ba, sabon nema ba za ya kawo samu ba, gausi gausi ne, abin wanda ne. Ya shan ba za a ce wa kowa shayi ba, hakikar sa bai fitar da shari'a ba, ta azaliya zahiri ba ta goge ba, ko abadiyan saboda ne ba ta canza ba, aikin aiki ne, zancen sirri ne. Ita bayan ba zai san ka sani ba, har baya kwatanta idan ko ba ta ishara ba, ba kai gudu kai ko ba nan yayi mulki ba, ba nurin nuri in ba ya nuri ba, shi dai aya ne, babban sura ne, sunan sa ba za ya sa ka gane siffa ba, siffar sa ba za ta sa ka gane zafin ba, sunan harafi ba za a mai tawili ba, kowa gaban ka Shehu bai fi muridi ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne, shi ba biyu ba ne ba ba buya ne ba, shi kuma ba dan adam ne ba aljan ne ba, shi kuma ba jazzaba ba ba musuluki ba, shi ba tarbiyya ba ne ba ba tarbiyya ba, sunan siffa ne, zatin siffa ne, ba zan wuce mukamin bawa ba, ko kuma kayan da kyau ba ka ki biyayya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce kaba ba, in ka yi saka ashe ba za ka yi warwa ba, zayin zari ne, dukkan gaka ne, rayuwa ta ta sa muke son gausi ba, ba wayau ne ba ba rashin wayau ne ba, ni da nake son kashe ba wayau ne ba, wanda yake yin ka ba rashin wayau ne ba, ƙarshe bayi ne, fili gaibi ne, ba dan gausi ba da baki bai wala ba, ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba, ba dan ka zo ba da ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu ga yanci ba, sabon layi ne, zancen sarka ne, soyayya ta da kai ba zan mata kai ba,
Ko ba da dalili nake ba.
Ko hujja ba, ba dan a gani nake ba ko a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba, farkon baiti ne, ko kadiya ne, duk wanda ya saka Shehu ba zai tabe ba, duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba, wanda ya rago ka to ba zai kira bauta ba, kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba, kyauta hali ne, sai yin gadi ne, ba ba gani ne yake nufin ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kuma shaida ne, ni ma shaida ne, labarin nan da faruwa ba ta gane ba, ya ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, shi kuma fili ne ba zai zama gaiba ba, koyayyen lamari ba za a fahimta ba, shi alƙibla ne, babban tsari ne, na yi ɗauki da gaske ba zan shakka ba, Ba kuma buri na ke ku yi min shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba don kuma ku na fara son barhaman ba. Aikin gausi ne, na yi bayani ne, mai neman saduwa ba zan guji goma ba, mai neman arziki ba zai bi talauci ba, mai neman lafiya ba zai bi ciwo ba. In an ji zama ashe ba a ki suyuki ba, gausi taska ne, sannan buɗi ne, na musulunci ba zan riƙe kafirci ba,
Ba da makami muradi ya yi jihari
ba, mai imani ba zai ki sanya sani ba,
Ba haske ni ba zan aro da hijabi
ba, hasken faida ne, zaɓin zaɓi ne, wanda ya sauke ya ba zai gaza ɗauka ba, kowa ya mutunta mini idan ba gausin ba, yaya lamarin ya faru ne ban gane ba, ba mai sado da ɗayan bai zo mai ba, ji soyayya ne, in kiyayya ne. Na rantse ban da shehu da ba mu dace ba, ba za mu yi zikiri haɗi da salati ba, ba kuma.